Assalamu alaiki ‘yan mata, tun ɗazu nake biye da ke ina miki magana amma kin ƙi tsayawa ki saurare ni. Balle in samu damar sauke dakon saƙon da nake ɗauke da shi na tsawon lokaci a gare ki.
Wa alaikas salam, amma ka yi haƙuri ba zan iya tsayawa in saurare ka a kan hanya ba.
To masha Allah, zan iya tafiya tsawon shekara guda tare da ke ba tare da gajiyawa ba, don haka mu je zan bi ki har gidanku.
To yanzu za ka iya faɗin abin da ke tafe da kai.
To, da farko dai sunana Ɗanlove, sunan mahaifina So, sunan mahaifiyata Ƙauna, sunan kamfanin da nake aiki Soyayya, sunan aikin da nake Tunaninki. A haƙiƙanin gaskiya tun ranar farko da na fara haɗa ido da ke, Allah ya zuba min masifaffen sanki a zuciyata. So irin wanda yake hana bacci ya hana sukuni da duk wata walwala da kika sani. A taƙaice dai na kamu da matuƙar ƙaunarki. Haka na kasance tsawon lokaci ina ɗawainiya da wannan masifaffen son naki da ya cika min zuciyata har ya yi ambaliya. Tun ranar farko zuciyata ta bani saƙon wasu 'yan kalmomi masu muhimmanci domin na furta su gare ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki, zan kula da ke, zan hidimta miki, zan baki duk wani abin da kike buƙata muddin bai fi ƙarfina ba. Daga lokacin da kika amince da soyayyata na zama ɗan love ke kuma 'yan love. Amma ina so ki yi tunani kafin ki yanke hukunci a kaina.
Na gode da kulawarka a gare ni, zan yi tunani insha Allah za ka ji koma menene.